Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin yau an waye gari da wani mummunan haɗari a ƙasar Saudi Arabia a yayin da maniyata umara 45 suka rasa rayukansu akan hanyar ta daga Madina zuwa Makka. Saudi za su dawo daga Makka ne su koma Madina. A cikinsu akwai mata 20, yara 11, mafi yawansu dai mata ne. Kuma hatsarin ya faru ne sakamakon haɗuwar da motar state tare da tanka kamar yadda kuke gani. Wasu ma suna ganin da cewa abin farin ciki ne a wajensu domin sun riga sun sauke umararsu. To amma dai dukansu babu 'yan Najeriya, 'yan ƙasar India ne, sun taso daga Hyderabad ko ina ne. Bus ɗin nasu na ɗauke da mutane 46, baki ɗayansu dukan sun rasu in ban da mutum ɗaya wanda yana asibiti yana karɓar magani. Shi ma kuma baya cikin hayyacinsa. Abin da zai ƙara baku mamaki shine fa an ci su 54 suka taso daga ƙasar India da nufin za su yi kwanakin su su koma ƙasar India ranar 23 ga watan Nuwamba. Sauran mutane tara an bar su a garin Makka, ba samu sun shigo wannan bus ɗin ba, kuma kenan ajali. A taƙaice dai wasu daga cikin wanda suka rasa rayukan nasu an gane su waye ne, wasu ko saboda ƙone da suka yi ba a samu an gane su waye ba. Kuma da sauƙin tamari da travel agency suka zo, to za a iya sanin wane wane ne suka mutu a cikin mota, amma ba lallai a gane wane ne wane ba ko jikin wane ne jikin wane. Manya-manyan mutane, malaman addinai suna fitowa suna taya su jaje, suna addu'a da fatan alkhairi. Wasu ma na fatan su irin wannan mutuwa domin kun san duk wanda ya umara fa an yafe masa zunubansa in dai ta karɓu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci kansu, ya sa sun huta, kuma idan ta su Allah sa mu cika da imani, Allah ya ji kansu.